Barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan abubuwan da mace za ta yi amfani da su bayan ta kammala jinin al'ada. Wanda a matsayin ki na mace ya kamata ki san waɗannan abubuwan, ki san abin da za ki yi amfani da shi yayin da kika ga alamun za ki yi jinin al'ada, ki san abubuwan da za ki yi amfani da su yayin da kike jinin al'ada, sannan ki san abubuwan da za ki yi amfani da su yayin da kika kammala jinin al'ada. Abin da ya sa aka ce kafin ki fara jinin al'ada, domin ya zama da kika duk wasu abubuwa da zai zama da duk matsalolin da za ki iya samun su lokacin da za ki jinin al'ada, Allah zai kare ki, ke ma kuma kin kare kanki. Sannan kuma yayin da kike jinin al'ada, ya zama na jinin al'adan ki ya fita yadda ya kamata, ba kamar wasu ta fara al'ada ba kuma sai ta ce yanzu ya canja mata, ba kamar yadda take yi ba, wanda kuma akwai abubuwa da yawa da suke kawowa. Daga ciki akwai yawan shan kayan sanyi lokacin da mace ke yin al'ada. So kin ga ya kamata ki san wannan. Sannan kuma bayan ta kammala jinin al'ada, shi ma ta wanke maranta, ya zamana ba wani abu da ya saura a maranta, duk ta wanke shi ya fita cikin sauƙi ba tare da ta sha wata wahala ba. To wannan dalili ne ya sa muka ce bara mu kawo muku wannan kusan abun da za ku yi amfani da shi bayan kammala jinin al'ada. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shi ne zuwa ku farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan abin da mace za ta yi amfani da shi bayan ta kammala jinin al'ada, ba wasu abubuwa ne masu wahala ba. Za a nemi citta, sai a nemi kanumfari. Idan aka nemi citta, sai a nemi kanumfari. Waɗannan abubuwan guda biyu su ne za ki samu. Za ki iya samun su ki garin su. In kika yi garin su, sai ki samu garin citta kamar cokali 2, ai garin su gaba ɗaya, sai ki ɗebi cokali 2. In kika ɗebi cokali 2, sai ki tafasa shi da safe. In kika tafasa shi da safe, sai ki sha kofi a ruwa kofi 3, cokali 2 a ruwa kofi 3 za ki tafasa. In kika tafasa, sai ki sha kofi 1 da safe, kofi 1 da rana, kofi 1 da daddare. Aƙalla ki sha na kwana 3 zuwa 5. To in Allah da in dai kina shan na kwana 3 zuwa 5, to in Allah da duk wasu matsaloli da suka rage al'ada a maranki, kuma ko za ki wanke maranki sosai cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.